Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Kowa Ya Ɗebo da Zafi Bakinsa. Shiri ne da muke bincike kan al'amuran siyasa tare da bayyanar da su gare ku ta hanyar ƙarfafa dukkanin labaranmu da muryoyi waɗanda za su tabbatar muku da hancin labaran. Shirin da yana zuwar muku ne daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM. Sunana Ibrahim Hassan Hausawa da zan gabatar muku da shirin na yau. Babban jojin ƙasar nan mai shari'a Olukayode Ariwoola ya zaɓo wasu manyan alƙalan kotunan ƙasar nan tare da aikewa da su zuwa jihohi 30 daga cikin 36 da muke da su a Najeriya. Alƙalan da ya ware su tare da raba su zuwa jihohi domin sauraron ƙararrakin da za su biyo bayan zaɓen 2023 da ke tafi. Jihar Kano na daga cikin jihohi 30 da suka rabauta da waɗannan alƙalai, inda nan Kano ɗin ta samu guda takwas daga cikinsu. Akwai ƙarin jihohi 16 daga cikin 30 da su ma suka samu alƙalai guda takwas takwas, cikin su kuwa da jihar Katsina da kuma jihar Sokoto, yayin da jihar Kaduna ta samu alƙalai shida, sai kuma jihar Jigawa da ta samu alƙalan da za su saurari ƙararrakin bayan zaɓen guda huɗu. Ganin yadda rabon ya sha bamban, ya sanya muka tuntuɓi mai magana da yawun kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, domin jin yadda aka haihu a ragaya haka, inda ya mana ƙarin haske da cewa.
Gaskiya ne, kasan wannan yana ɗaya daga cikin ƙa'idojin da yake a cikin jadawalin dokokin ita kanta hukumar zaɓe, na cewar wato waɗansu kwanaki ko watanni kafin gabatar da ko kuma gudanar da zaɓe, ya zama wajibi a kafa kotunan wato da za su kula da harkokin tafikar da wannan zaɓe idan an samu wato matsaloli ko kuma wato takaddamomi. To wannan shine umul abaisin a dalilin da yasa shi babban joji na ƙasa baki ɗaya ya ainihin fitar da aka zaɓo daga kowane ɓangare ake faɗin ƙasar nan, aka zaɓo manyan alƙalai na manyan kotuna, aka kuma je aka tabbatar da su ko kuma aka tabbatar da su akan ainihin wato gudanar da wannan zaɓuɓɓuka da muke hari nan gaba.
To Baba Jibo Ibrahim, mun hango jihar Kano ta samu alƙalai guda takwas.
Haka.
Zuwa yanzu a yi cewa jihar Kano buƙata ta biya kenan.
Eh, ai ka san wato yadda aka yi zaɓen fitar da waɗannan alƙalai, an yi shi ne la'akari da girman jiha da kuma irin shari'un da ake. In ka duba jihar Legas ma za ka samu kusan ita ce tafi ko ina yawan wato alƙalan da aka sa wanda za su gudanar da wannan zaɓe. Haka zalika sai kuma jihar Kano tana biye da ita. Kuma wani abin da zai baka ƙwarin gwiwa don ganin cewa don a tabbatar da adalci, za ka samu alƙalan da aka ɗiba daga nan Kano ba kuma a nan jihar Kano ko kuma reshen kotun na jihar Kano za su yi aiki ba, za a tura su can. Haka kuma wanda suke jihar Legas ko Enugu, wayanda aka ɗebe su 'yan asalin wannan jiha, su ma za ka ga za a hautsina ne a kai su wata jiha don su gudanar da sauraron waɗannan korafe-korafe da suke da za su da muke hari.
To daga batun abin da ya shafi sauraron kararrakin da za su biyo bayan zaɓen shekarar 2023 da ke tafi, bari mu tsallaka zuwa siyasar jam'iyyar APC a nan Kano, inda gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kalubalanci sauran jam'iyyun siyasa na jihar nan baki ɗaya kan cewa 'yan takararsu ba su kai nagartar waɗanda jam'iyyar APC ta tsayar ba, domin kuwa ɗan takararta na gwamna ya kasance ya tsallake wasu mukamai a gwamnati kafin ya kawo yanzu kasancewarsa ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ta APC, yayin da shi ma mataimakinsa Murtala Sule Garo ba a magana in dai tabbatin riƙe mukamai ne a gwamnati, musamman a nan Kano. Gwamna Ganduje ya bayyana haka a wajen taron kaddamar da yaƙin neman zaɓen gwamnan Kano haɗi da mataimakinsa wanda ya gudana a makon nan a garin Gaya.
Ya yi shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa. An gwada shi an gani. Sannan kuma ya yi kwamishinan aikin gona. An gwada shi an gani. Sannan kuma gashi mataimakin gwamnan jihar Kano. Ina so ku tambaya a cikin 'yan takara masu neman gwamna a sauran jam'iyyu, idan za ku auna a ma'auni sai ku tambaye su, wai cikinsu akwai wanda ya shugaban karamar hukuma?
Akwai cikinsu wanda ya yi kwamishina? Wai cikinsu akwai wanda ya yi mataimakin